وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو uku ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1442, wanda ya daidai da 15 ga watan April shekara ta 2021 miladiya. Za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a suratun Nisa'i aya ta 28 ko 25 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi mana magana akan matayen da aka haramta ba halatta aurensu ba, kuma ya yi mana magana akan halin da aka yadda a yi aure, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mallam yastati minkum qawlan, wanda a cikinku ba ya da hali. A nan malamai sun yi saɓani akan ma'anan kalman qawlan. Mafi yawan sun tafi akan ana nufin yalwan arziki, ya ma'sharar shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, ko wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Wasu kuma suka ce a tsaulan abin da ake nufi ya wanda ba zai iya auren ƴaƴantacciya ba. Wa man lam yastati minkum taulan, wanda ba zai iya auren ƴaƴantacciya ba, fa mimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minat. Wa man lam yastati minkum taulan an yankiha al muhsanatil mu'minat, wanda baya da halin da zai auri al muhsana. Kaga al muhsana dama jiya mun faɗa yana zuwa da ma'anoni da dama. A can ayan da ke kafin wannan wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, muka ce ana nufin matan aure. A nan kuma wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al muhsanati al mu'minati, ana nufin mata yantattu. Abin da yasa kalman hasana hasana ma'anan shi shine karewa, katangewa. To da matar aure da ƴa yantacciya duka suna da gata sosai, suna da mai kula da su, mai katange su. Matar aure dai ana zaton mijinta zai zama mai gadinta, ko a ‘ya'yantacciya ana zaton mahaifinta zai zama mai gadinta. Saboda haka duka muhsanatu yana da wijaha fassara shi da kowanne daga cikin waɗannan a wannan wajen. Saboda haka a nan wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al muhsanatil mu'minati, wanda ba zai iya auren mata da suke ƴaƴa ba mu'minai, fa mimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minat.
To shikenan babu laifi ya aura daga abin da hannayenku suka mallaka, watan daga kuyanginku. Min fatayatikum, daga kuyanginku, watan an ce fatatu mace kenan matashiya, almu'minat wanda suke mu'minai. A nan malamai sun yi maganganu, malaman mazhaban Hanafiya da wasu daga malaman Malikiya suka ce bai halatta mutum ya je ya auri baiwa ba matukan yana da halin auren ya, saboda Allah subhanahu wa ta'ala sharaɗi ya bayar. Jiya mun yi maganar mafhumul mukhalafa ko, da Allah ya ce wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al muhsanati al mu'minati fa mimma malakat aymanukum, wanda ba zai iya auren ya ba to ya auri baiwa. To kaga meye mafhumul mukhalafan shi a karatunmu na jiya? Wanda zai iya auren ya to kar ya auri baiwa, ko ba haka ba? Wanda ba zai iya auren ya ba to ya auri baiwa. Mafhumin shi wanda zai iya auren ya to kar ya auri baiwa. Abinda ake nufi da auren baiwa a nan ba ana nufin kuyan gasa ɗaka ba. Ka je ka sami wani mutum yana da baiwarsa, ka ce kana son ka auri wannan baiwan, kai kana ɗa, kana son ka auri wannan baiwar tasa saboda baka da halin auren ya irin ‘yantacce irin ka, ya ‘yantacciya irin ka. To a nan shine shari'a ta ce babu laifi a yi wannan, amma saboda ka san cewa in ka auri ‘yar baiwar mutum, in kuka haifi ‘ya'yansa bayi ne, ‘ya'yanka bayi ne, ko ba haka ba? Saboda haka mutum ya san wannan hadarin da ke tattare da auren baiwa ko? To saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce za a iya yi, amma da sharaɗi ba za a iya auren ‘ya ba. To amma dai wasu malamai sun tafi akan ba su aiki da wannan sharaɗin ba, ko dai kamar yadda na ce wasu daga cikin malaman Malikiya sun tafi akan amfani da wannan sharaɗin, ba za a auri a baiwa ba sai idan ba za a iya auren ya ba. Fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum. Anan mu kula da uslubin Alqur'ani, watan khitabin Alqur'ani, yanda Alqur'ani yake magana, yanda Allah yake magana da bayinsa. Min fatayatikumul mu'minat, in an ce fata shine matashi nagartacce mai sifofi na cika, ko haka in an ce fatatu ita ma matashiya nagartacciya mai sifofi na kamala na cika. Kaga baiwa ce, baiwa, amma saboda girmamawa na Allah ga bayinsa, girmamawa da kuma yadda addinin Musulunci ya zo ya mai da mu babu wani fifiko tsakanin bawa da ɗa, ba wani bawa da yake. Shi yasa Allah subhanahu wataala a gaba ya ce ba'dukum min ba'd, kar ka riƙa takama ni mai gida ne ko ni Alhaji ne, dan yanzu kalman bayi ba za mu gane ba, to mu ɗauki matsayin duniya, ni mai matsayin duniya ne. To baban kama mai irin wannan matsayin ne? Idan haka ne babansa ma haka ne, idan haka ne babansa, da wahala a kai kaka na 10 baka sami wani mai gadi ko wani almajiri ko wani matalauci dai, da wahala ko? Saboda kaga ba'dukum min ba'din, kuna ganin wannan bayin kuna raina su, to ai abin da baku sani ba, kila wannan bayin su suke haifan wasu sarakuna, ko ba bayi sun zo sun halafan mana sarakuna ba irin su Ma'amun, sarakunan Banu Abbas. Kila wannan da kuke rainawa, bari mu riƙa amfani da talakawa, wannan talakawan da kuke ganin su kuna raina su masu gadi da yan aiki, kila wannan yar aikin a gidanka ita za ta haifi next shugaban ƙasar Najeriya. Na Allah ne, shine ba'dukum min ba'din. Wani lokaci wanda kake rainawa shi zai haifi maɗaukaki, wani lokaci maɗaukaki kuma ya haifi kaskantacce. Yana da matsayi da ɗaukaka ya haifi ɗan a rayuwa ya zo shi kuma ya koma shine mai gadin ɗan mai gadin gidanka. Ba'dukum min ba'din. Saboda haka kar ku raina waɗannan fatayat ɗin, ku ce ni ba matsayina ba ne. Wannan yana nuna mana mas'alan kafa'a a cikin shari'a ko, da ake cewa kafa'a a addini shine addini. Kafa'a mafi girma da addini ya muhimmanta shine addini. Idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, alayka bi dhati dini taribat yadaka, ko tunkahu almar'atu li arba'in, limaliha li jamaliha li hasabiha wa nasabiha, ko alayka bi dhati dini tasfar yadaka. Saboda haka ma'abuciyar addini ita ce abin Ɗaukakawa. Ma'abucin addini shine abin kallo, duk da yake sauran ma'aunai na kafa'a abin dubawa ne, musamman a cikin namiji, amma dai mafi muhimmanci shine addini. Ba'dukum min ba'd, yanda kake ganin ka raina, kuma wannan yana daga cikin hikiman Allah subhanahu wa ta'ala na nizamul kaun. Ka kaddara masu sadatu sarakuna kawai su kenan, su sarakuna ne har abada ba canji, attajirai attajirai ne har abada ba canji, talakawa talakawa ne har abada ba canji. Rayuwa za ta yi daɗi? To shine ba'dukum min ba'din din. Allah subhanahu wataala sai ya ɗauko daga cikin talakawa ya mai da shi sarki, sai ya ɗauko daga cikin sarki ya mai da shi talaka, sai ya ɗauko daga cikin attajirai ya mai da shi talaka. Haka ba'dukum min ba'din, haka Allah subhanahu wataala yake jujjuya rayuwa. Shine walaula difa'ul lahin nasa ba'dahum bi ba'din, ko walaula daf'ul lahin nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu. Da za a ce shikenan kawai tsari guda ɗaya za a tafi, ai da ƙasa ta lalace, saboda ba wani wanda zai ƙoƙarin dagewa ya zama wani abu, wanda ya zama kuma ba zai ƙoƙarin dagewa ya kiyaye wannan abin da Allah ya bashi, saboda ya san wannan abin yana tare da shi har abada. Wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Sannan har yanzu mu kalli yadda Allah subhanahu wa ta'ala, aure ne za a yi, baiwa ce za a ke magana ce wanka je ka aura baiwar wani, amma je yadda Allah ya jingina ta zuwa gare ku saboda sifan musulunci. Nan wajen akwai wata nukta muhimmiya. Nuktar ita ce, so da yawa zaka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a misali, wala talmizu anfusakum, wala talmizu anfusakum, ko fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Idan za ku shiga gidaje ku yi sallama ga kanku. Ban san ko kowa ya taɓa tsayawa ya ta'ammulin ma'anan wannan irin uslubin na Allah ba, na Alƙur'ani ba. Ku yi sallama ga kanku, wato saboda ƙarfin yadda addinin musulunci yake son ƙarfafa ‘yan uwanta tsakanin musulmi da musulmi, har ya mai da ɗan uwanka shine kai. Ina fatan mun fahimta. Fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Ya ayyuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum. Wala talmizu anfusakum. Ko kaga wani ne zaka yi ma lamzu, mutum yana ma kansa lamzu ne? To amma saboda addinin musulunci yana son al'umman musulmi su zama abu ɗaya, yadda idan ɗayan ku wani abu ya same shi ɗayan ya ji a jikinsa. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake gaya mana irin wannan min fatayatikum almu'mina. Zamu gani a gaba inda Allah subhanahu wataala la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, dukiyata ta zama dukiyanka, kada mu ci. Kuma me yasa Allah ya ce amwalakum? Duk da ayan tana gaba za mu karanta ta yau insha Allah. Me yasa Allah ya ce amwalakum? Akwai ma'ana raƙi shi ma'anan wajen. Allah ya ce dukiyanku, dukiya na ne misali, ko dukiyanka ne, amma sai Allah ya ce dukiyarmu. Don mene? Don babu ɗan adam ɗin da yake cin dukiya shi kaɗai. Idan Allah ya baka dukiya, ya ba magininka, ya ba mai sai da kayan gininka, ya ba mai sai da maka mota, kila in kuɗin ya kai a sai mota, ya ba telanka mai maka ɗinki, ya Allah yana azurta mutane da yawa daga dukiyan kowanne. Saboda haka idan ɗan adam ya zama yana da shi'urin cewa dukiyan alhajin nan ni ma ina amfana da ita, tawa ce, saboda haka zan kula da ita kamar yadda ya wajaba a kansa ya kula da shi. Wannan kaga satsara ɗaya ne ko ƙasa da satsara ɗaya, amma Allah subhanahu wataala ya tsara mana tsarin wajabcin zamantakewa da girmama haƙoƙin juna. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku. Ai an san ba ana nufin suicide ba ne, ana nufin kada wani ya kashe wani ne. To amma wato saboda tsananin ƙarfafa ƴan uwantaka da tarayya tsakanin al'umma, idan wani ya kashe wani daga cikin musulmi kamar ya kashe kansa ne, idan wani ya kashe wani kamar ya kashe kansa ne. To haka dai shi ma a nan min fatayatikumul mu'minati, watan daga bayinku ku yanginku wanda suke mu'minai.
Wallahu a'lamu bi imanikum. Kada ka ce ai bata kai ba, fifiko a wajen Allah tsoron Allah ne. Saboda haka Allah ya ce Allah shine mafi sanin imaninku, fifikonku a cikin imani. Ba'dukum min ba'd, fankihuhunna bi izni ahlihin, ku aure su da izinin ahalinsu. Ahali ana nufin masu su, masu gidansu, sayyidansu. A wata shi wanda yake da wannan baiwar. A nan malamai suka ce yana nuna cewa idan da baiwa za a aure ta ba izinin mai gidanta, auren bai yi ba, ko da daga baya ya zo ya yarda. Saɓanin in bawa namiji ne, in bawa namiji ne idan ya je ya aure ba da izinin sayyid ɗinsa ba, sai daga baya sayyid ɗin ya ji labari ya ce to ba komai, na yarda da auren, to wannan auren ta yi a wajen mafi yawan malamai. Amma idan mace ce in ta yi aure ba izinin sayyid ɗinta, to ko da daga baya ya zo ya ce na yarda da auren bai yi ba, sai an ɓata wannan auren an gina wani. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna, da izinin ma'abutansu. Amma kuma ka ga wajen sadaki, duk da bawa da abin da ya mallaka na mai gidansa ne, ko da bawa da abin da ya mallaka na mai gidansa ne, amma saboda ƙarfin wato ribat na aure, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa atuhunna, ba wa atu ahalihinna ba, wa atuhunna ujurahunna farida, ku ba su ladansu, ku ba su sadakinsu. Kaga a nan a za a iya cewa a to ai sadakin ko an bata dai na mai gidan ne, to amma dai shari'a tana son a fara bata ta mallaki abinta tukuna, a fara mallaka mata wannan sadakin ya shiga hannunta a matsayinta nata, to daga nan kuma da ita da abin da ta mallaka na mai gidanta ne. Wa atuhunna ujurahunna farida bil ma'ruf, watan da kyautatawa. Wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf. Muhsanatin gaira musafihatin wala mutakhidati akhdan, wato suna masu abin kiyayewa. Muhsanat, kaga a can mun ce muhsanat masu aure, nan an ce muhsanat yantattu, to a nan kuma muhsanat ana nufin suna abin kiyayewa da rashin fadawa cikin abin da Allah bai yarda da shi ba. Wato masu kare kansu, ba su shiga cikin abin da Allah subhanahu wataala bai yarda da shi ba. Wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf musanatin ghayra musafihatin, ba masu fadawa cikin saban Allah zinace zinace ba, wala muttakhidati akhdani, ba masu kuma neman abokai ba, masu friendship. Dan kasan musafihat su ne waɗanda suka naɗa kansu mazinata, ƙila sanannu ne, karuwai. Muttakhidati akhdan su ne wanda a su suna zaune gidajen iyayensu amma suna da abokai, kuma ana saba wa Allah, don ba da a cikin saba wa Allah, ana saba wa Allah, ana fadawa cikin abin da Allah baya so, amma za a ce ai abokina ne. Yanzu ana neman a maida shi ma wata kalma wadda ba wata abu mai girma ba, ko mace ta ce wai namiji abokinta ne, ko namiji ya ce mace kawarsa ce ko abokiyarsa ce. To ga nan abin da Allah subhanahu wataala ya ce gaira musafihatin, kaga tun karni 10 sha kusan biyar Allah ya gaya mana wannan, gaira musafihatin wala muttakhidati akhdan, ba kuma masu ɗaukan wasu maza su ce abokansu ba ne. Fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma ala al-muhsanati min al-azab dhalika liman khashiya al-anata minkum wa an tasbiru khairul lakum wallahu ghafurur rahim. Fa idza uhsinna, idan suka yi aure, idan suka yi aure, fa in ataina bi fahishatin, sai kuma suka yi zina bayan aure, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al azab, to azaba rabin wanda ake wa ƴaƴa tattu. Anan kaga ba masu aure ba, ƴaƴa tattu idan suka yi aure, fa idza uhsinna, kaga sunan masu aure ne idan suka yi aure. Fa in ataina bi fahishatin, idan suka zo da alfasha, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati yantattu. Dan in ka ce nisfu ma alal muhsanati matan aure, ka rusa ka'idar haddin ma'aurata, ko?
Saboda haka fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati, a kansu yanzu akwai rabin azaban da ake yi wa ƴaƴa tattu. Menene azaban da ake yi wa ƴaƴa tattu idan suka yi zina? Bulala 100. Saboda haka su suna da bulala 50. A wasu daga cikin khawarij sun dogara da wannan ayan, suka ce ba su yadda akwai rajmu a cikin musulunci ba, watan ba su yadda akwai ayan akwai jifa a cikin shari'ar musulunci na mai zina ba, saboda Allah subhanahu wata'ala ga yanan a nan ya ce fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu, za a yi masu rabi. Shi kuma kamar yadda muka sani, shi a jifa ba a raba shi, ko ba a raba shi. Don haka duk abin da ake rabawa shine abin da yake karɓar rabuwa ɗin, shine kaman bulala ɗin. Don haka ga yanan Allah subhanahu wataala ya ce suna da rabin abin da ake mata ‘yantattu, don haka mata ‘yantattu babu jifa a cikin shari'a a kansu. A wannan dai sabawa da gaba ɗayan malaman musulunci ne na Ahlus sunna wal jama'a, ko da yake a wannan zamanin ma akwai malamin da ya tafi, babban malami ƙwarai wanda ake kaddarawa, amma ya tafi zuwa ga fahimta kusa da wannan. Ko da bai fito ya ce babu jifa ba, amma dai ya dage akan cewa jifa ba shari'ar musulunci ba ne. Jifan mai zina ba shari'ar musulunci ba ne, shari'ar Yahudawa ne. Shi yasa za mu ga ayin da za ta biyo wannan, yuridullahu an yukhaffifa ankum, a'a, yuridullahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunanal ladina, kaga liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunanal ladina min qablikum. So haka ya ce wannan yana nuna cewa sunna ce ta wanda suka gabata, ba sunna ce ta musulunci jifa ba. Shi yasa ko zaka ga hadisin da ya shahara na jifa, dama waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jefe a sanannu dai shahararru, ai mun san akwai Ma'izu, akwai Gamidiya, sannan akwai wani Bayahude da Bayahudiya, ko kuma kissan su sananne ne, da suka zo suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu hukunci, ya ce da me kuke so in maku hukunci? Suka ce ai masu hukunci da abin da ke littafin su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a kawo at-tauran, ko aka karanta, da aka zo daidai wajen jifan sai wani ya sa yatsan shi ya danne. Sai Abdullahi ibn Salam ya ce ya Rasulullahi, ya danna ayar, ya daga hannun shi, da ya daga sai aka ga hukuncin jifan, sai aka ce a je a jefe shi. Saboda haka shi dai wannan babban malamin ya tafi akan cewa hukuncin jifa ba hukunci ne na shari'ar musulunci ba, hukunci ne na shari'ar yahudanci. Abinda musulunci ya zo da shi shine bulala. To wannan dai fahimtar sani. Haka kuma kamar yadda nace fahimtar a khawarij kenan. Fa idza usinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma ala al muhsanati min al azab. Ko da yake malamai suka ce ai da jin kalman azab ka san ana nufin abin da ya shafi bulala ne. Sannan kuma wannan ayan duk da kaga ta ce fa idza uhsinna, watan sai matan aure, to wacce bata yi aure ba fa baiwa idan ta zina. To shi ma hadisin Bukhari ya faɗi cewa mace ma al'ama ghairul mutazawwija, ita ma idan ta zina za a yi mata rabin abin da ake wa ƴaƴantacciya, saboda haka ita ma za a yi mata bulala 50 kamar yadda za a yi wa wannan mai aure. Dan haka aya a nan ta zo da maganar mai aure ne, amma hadisi kuma watan mace mai aure ce, amma hadisi kuma ya yi bayanin wacce ba ta yi auren ba. Fa idza usinna fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al-'adab dhalika liman khashiya al-anata minkum. Wannan ga wanda ya ji tsoron wahala a cikin ku, wato shine zai yi wannan, zai je ya aure mace baiwa ya zauna da ita. Amma idan ba haka ba, to abin da ya fi kyau ya yi haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala ya sare masa ya auri ya sami ya ya aura, saboda ‘ya'yansa ya kiyaye masu ‘yancinsu, yadda yake ‘yantacce ‘ya'yansa masu tabbata cikin ‘yancinsu. Na.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun Hakim. Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya bayyana muku, watan ya bayyana muku shari'a, wa yahdiyakum sunanan ladina min qablikum, kuma ya shiryar da ku akan hanyar waɗanda suka gabace ku, wa yatuba alaikum, kuma Allah yana son ya yafe maku, wallahu alimun Hakim, Allah masani ne kuma mai hikima. Yuridu Allahu li yubayyana lakum a nan wato Allah subhanahu wataala yana gaya muku abin da ya gabata na shari'o'i, yana bayyana muku abin da ya gabata na shari'o'in waɗanda suka gabace ku don ku san wanne ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kasance duk abin da Allah bai sauke mashi hukunci a kai ba, bai kawo mashi alƙur'ani a kai ba, to yana yin irin yanda Yahudawa da Nasara suke yi. Ko menene idan ya zama babu nassi, ba wata aya wacce ta ce ga yanda za a yi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai yi yana yin irin na Yahudawa da Nasara. Saboda mene? Saboda zaɓi ne tsakanin biyu, ko dai a yi irin na Yahudu da Nasara ko a yi irin na mushrikai kafirai. To ba shakka a yi irin na Yahudu da Nasara shine yafi daidai, saboda su suna da littafi. Mun yi bayani jiya, suna da littafi da ya zo masu daga wajen Allah. Zaka samu an caccanza wani abu, amma dai asalin abubuwan suna nan daga wajen Allah ne. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi natsuwa ko da a cikin tufafi ne, da shi yasa har a cikin yanda yake, domin wannan hadisin na Ibn Abbas na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zaɓen irin abin da Yahuda da Nasara suke yi, magana ce da ta zo a wajen ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake taje gashin kansa. Yuridu Allahu li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum. Kuma dama a cikin masadirut tashri' akwai abin da ake cewa shar'u man qablana. Idan aka nemi abu alqur'ani ba a samu ba, aka nemi abu a sunna ba a samu ba, aka nemi abu a ijma'i ba a samu ba, aka kasa fitar da hujjan shi cikin kiyasi, aka kasa fitar da hujjan shi cikin istishabi, aka kasa fitar da hujjan shi cikin istislahi, aka kasa fitar da hujjan shi cikin saddu zari'a, aka kasa fitar da hujjan cikin duk dai waɗannan masadir da aka sani sanannu, to akan kai a ɗauki shari'an wanda suka gabata. Duk babu a cikin waɗannan, wanda da wahala a kai zuwa ga haka ɗin kan. Amma idan ya faru duk babu ɗin, to akan koma sai a duba menene shari'an Annabi Ibrahim ya zo da shi, menene shari'an Annabi Musa ya zo da shi, me shari'an Annabi Isa ya zo da shi, sai a ɗauke shi a aiki da shi. Yuridu Allahu li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana son ya tuba gare ku a babin wato shar'antar da tuba. To za mu ga kuma a gaba babin tabbatar da tuba ɗin. Wallahu alimun hakim. Na'am.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya yafe muku. Su kuma wanda suke bin soye-soyen rayukansu suna son ku karkata karkata mai girma. A nan kamar yadda na ce yuridu Allahu li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunanan ladina min qablikum wa yatuba alaikum, nan shar'anta tuban ne. Watan Allah ya shar'anta in bawa ya tuba zai yafe masa. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, nan karɓan tuban ne, kamar bawan ya tuba ne to Allah ya yafe masa. Yana da cikin rahmar Allah subhanahu wataala ga bayi, kamar yadda muke yawan faɗi. Allah subhanahu wataala shi da kansa yana farin ciki da tuban bawansa, yana farin ciki bawa ya tuba. Saboda haka abinda ko Allah yake farin ciki da shi, to Allah zai shiryar da bawa zuwa ga aikata shi. Ko Allah zai shiryar da bawa zuwa ga aikata shi. Shi yasa hadisi yake cewa idan bawa ya aikata laifi, mala'ikan da yake rubuta zunubi zai ce ba ni dama in rubuta, zai ce wa shugabansa mala'ikan da yake rubuta lada, ban dama in rubuta. Zai ce a'a, ka jira, la'allahu ya tubu fa ya tuba Allahu la. Ya ce ka jira kila ya tuba sai Allah ya yafe masa. Idan aka ɗauki lokaci bai tuba ba, kuma ka san tuban nan ba fa sai an yi da baki ba. Tuban nan ana yin shi da ayyuka da yawa. Akwai abubuwa da yawa da bawa yake bai sani ba, shikenan tuba ne, zuban shi an kankare. Alolan nan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana mamakin mutumin da yake da korama a ƙofar gidansa, yake shiga ya wanka sau 5 a rana, amma kuma datti ya saura a jikinsa. Ko yake tambayan sahabbai, shin kuna ganin datti zai saura a jikin wannan mutumin? Alolan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana idan mutum ya tashi zai sallah, ko idan yau alola ya wanke hannu, Allah subhanahu wataala zai kankare mashi duk laifukan da yayi da hannu tsakanin alolan kafin wannan sallan da alolan wannan sallan. Idan ya kurkura baki, Allah zai yafe mashi duk laifukan da yayi da baki. Haka dai har ya zama ya fita zuwa ga sallah, ya zama gaba ɗayan shi haske ne, ba abin da ya rage kuma sai ƙarin matsayi da kusanci da Allah subhanahu wataala. To haka Wannan dai mala'ikan mai rubuta laifi zai ci gaba da neman a bashi dama ya rubuta laifin wannan bawan, shi kuma shugabansa yana cewa ka jira ko zai tuba Allah ya fi masa. Ana nan sai Allah ya ma bawa ilhaman tuban, sai sa shi ya faɗa ka ɗazu na yi laifi kaza, ko jiya na yi abu kaza, ya Allah ka yafe mu. Ko da sanin shi ma ko ba da sanin shi ma, mafi kyau da saninsa, ya san ya yi wannan laifin sai ya istighfari. A ko da bai yi laifi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yasa zaka ji yana cewa wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan. Istighfarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai kaifiyan a zauna a riƙa dinga istighfari ba ne, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, wannan ma nau'in istighfari ne mai ƙarfi mai muhimmanci, amma shi kalan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sa lokuta tsakanin su ne. Ana zaune yanzu zai ce astaghfirullah, an jima zai miƙe zai ce astaghfirullah, an jima zai shiga waje zai ce astaghfirullah misali. To za a ƙirga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana irin wannan istighfarin akalla sau 70 a rana. To ana son mutane ku koyi wannan, ya zama abin da ya saba da harshenka kawai lokaci kaɗan ko ka san ka yi laifi, domin akwai laifuffukan da na zuciya ne. Ba kar ka ɗauka laifi sai idonka ya fito ya kalli wani abu ko harshenka ya faɗi abin da ba kyau. Akwai laifukan da ƙudurtawa ne a zuciya. Ko shi yasa bayin Allah suke cewa hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabi. Wannan kuma wani makami ne mai girma. Abin da wasu suke gani ma kaman biyayya da'a ga Allah ne, a wajen makusantan Allah subhanahu wataala laifi ne. Shi yasa malamai suka ce abin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan istighfarin saboda kawai damuwan da yake yi da Allah, bin da Allah ya kaddara na rarrabuwan al'ummansa da abubuwan da zai faru da su. Wannan damuwan in ya tuna abin da zai faru da al'ummansa ya damu, to wannan damuwan saboda damuwa ne duk da Allah ya kaddara. To shine yake wa istighfari, shine wa innahu la yugannu ala qalbi dinna wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan. To dan haka ana son a yawaita istighfari. To idan Allah ya so bawa da rahma sai ya mashi ilhaman istighfari din, ya shiryar da shi, ya bashi dama. Dan wani yana so ya istighfarin ma Allah ba zai bashi dama ba. To amma Allah yana son shi da rahma sai ya bashi daman yayi istighfarin. Mafi muni shine wanda Allah zai zayyana mashi mummunan aikin shi ya riƙa gani kyakkyawa ne. Mafi muni kenan. Kaga shi an rufe ƙofar ma istighfarin gare shi, dan bai ma gane laifi yake yi ba balle ya tuba, yana ganin shi daidai yake yi. Allah ya kare mu. Yuridu Allahu li yubayyana lakum wa yahdikum sunan alladhina min qablikum wa yatubu alaykum wallahu alimun hakim. Wallahu yuridu an yatuba alaykum. Allah yana son ya tuba muku. Idan Allah ya yi ma bawa wannan ilhaman tuba din, sai bawa ya tuba. To maimakon a ce to an share zunubin, kaga rahamar Allah, sai a ce to an juya zunubin ya koma lada, an juya laifin ya koma kyakkyawan aiki. Shi yasa al-Imam al-Busiri Allah ya kara masa rahma yake faɗi ma'ana mai zurfi ko ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha tati ala hasabi al-isyani fil qisami. Yace ya ke rai, kada ki cire rai saboda girman zunubin da kika yi. Cire rai akan gafaran Allah ya fi laifin laifi. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kada ki cire rai, domin komin girman laifi idan Allah ya so gafartawa sai ya zama ba laifi ba. Sai ya ce mai yuyuwa ma idan Allah ya tashi rabon rahaman shi jin kansa sai ya ba mutane jin kai gwargwadon bukatansu da jin kan. Ban san ko an fahimta ba. Sai ya ba mutane jin kai gwargwadon bukatansu da jin kan. Idan ya zama wannan laifin shi na da yawa, muƙaddara za mu quantifying jin kan, za mu ba shi number misali. Jin laifinsa na da yawa, laifinsa 1000 ne, sai Allah ya ba shi jin kai 1000. Mai laifi ɗaya kuma sai Allah ya ba shi jin kai ɗaya. Shine ma'anar la'alla rahmatar rabbi hina yaksimuha tati ala hasabil isyani. Mai yuyuwa ne Allah subhanahu wataala ya tashi raba rahama din sai ya ba kowa gwargwadon bukatansa. Idan ya zama mai laifi da yawa sai Allah ya bashi rahama da yawa, sai ya zama dalilin tafiyan shi aljanna. Ko waɗannan kuma mun gansu ba iyaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ma innal abda inna ahadakum menene hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiq alayhi alkitab fay'amala bi amali ahli al-jannati fayadkhulaha. Ko irin su kuma suna nan da yawa, misalai a cikin hadisi da yawa.
Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dan haka kar a cire rai daga gafaran Allah, komin girman laifin da mutum yake yi, komin girman laifi, ya sa ran yana fatan Allah ya gafarta masa, ya sa ran zai bar wannan laifin ko ya bar wannan laifin, kuma ƙofar Allah a buɗe take ta gafara. Kar ya ce ni na yi laifi da ya yi girman da ya wuce gafaran Allah ya yafe. To wannan ma alamar rashin rabo ne a cikin rahmar Allah subhanahu wataala. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah yana so ya gafarta muku. Saboda haka idan kuka yi saban Allah, Allah ya shiryar da ku zuwa ga tuba, kuka tuba, to Allah zai yafe muku. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, su ko masu bin soye-soyen rayukan su suna son kullun ku karkace. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima, suna son ku karkace karkacewa mai girma. Shi a cikin saban Allah subhanahu wataala babu ƙarami babu babba. Ba yana nufin na ce babu saga'ir da kaba'ir ba ne. Wata abin da nake nufi, komin ƙanƙantar laifi idan bawa ya aikata yana ganin cewa wannan ai ƙarami ne, to ka tabbata lokaci kaɗai ake jira zai aikata wanda ya fi shi gobe. In ka ga bawa ya aikata laifi an kira shi ƙaramin laifi, to shi kanshi yana jin girman laifin baya sanyi. Amma matukan yana jin cewa wannan ai ƙarami ne, ni kaza kawai ma nake yi, su wane da suke kaza fa, to ka tabbatar yana hanyar fadawa zuwa ga laifin da ya fi wannan. Kuma muna yawan ba da misali cewa yadda jirgin ƙasa take kwana, jirgin ƙasa ba canza hanya take yi tana cikin tafiya ba, da milimita take fara sauka ko, amma tana kallon gabas, in ba ya hankali ba sai a dawo a same ta tana kallon yamma. To shi yasa ake son kullum mutum ya riƙa gadin zuciyarsa, domin idan ba haka ba zai yi kana nan kana ganin laifin ƙarami ne har sai ka sami kanka cikin manyan ƙazantattun laifuffuka. Da yawa daga wanda suke shan giya sai suka ce ai su giya kawai suke sha, ba su tsafi. Ko masu neman mata, wal iyazu billahi, sai ce ai su mata suke nema, ba su neman maza. To ka duba yanda Allah ya rufe mashi kofan neman gafara har yake ganin wannan kabirar duk girmanta ba wani abu ba ne, saboda yayi muƙarananta da wani abu, da wani laifi wanda yake gaban wannan. Allah ya kare mu. To shine dai wai yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima, su masu bin soye-soyen rai kullun suna kwadaitar da ku zuwa ga sabawa Allah ne, dan sun san in dai kuka fara sabawa Allah da kaɗan kaɗan a kwana a tashi zai zama aziman mai girma. Allah ya kare mu. Na'am.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah yana son ya sauƙaƙa maku, ya sauƙaƙa maku. Wa khuliqal insanu da'ifa, kuma an halicci ɗan adam mai rauni. Allah yana son maku sauƙi, yana son maku sauƙi. Shi yasa malamai suke cewa duk in kaga shari'a aka kawo maka abu a musulunci, kaga wannan abin wahala ne babu sauƙi a ciki, to ba musulunci ba ne. In kaga wannan abin wahala ne ba sauƙi a ciki, to ba musulunci ba ne. Domin Allah subhanahu wataala ya gaya mana yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah yana son muku sauƙi, baya son muku wahala. Ko? Dan haka babu inda zaka sami wahala a cikin addinin musulunci, sai dai in baka gane sauƙin a cikin wannan abin ba. Zai yi mutum ya kasa gane wannan sauƙi din ne. Amma duk inda, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko abu, amma shi da yake abin koyi ne, shi yasa yake haka. Ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama baina amrayni illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman. Ba yana nufin kai ma duk in an baka zabi ka zabi mafi sauƙi ba. Kai ba wanda Allah ya tilasta mai koyi da kai. Saboda ba laifi ka zabi wanda ya dace da himmanka a lokacin. Kaji zaka iya saukan Qur'ani a dare ɗaya, Allah ya ba da sa'a. Zaka iya kiyamun laili kai sallah tun farkon dare har gari ya waye har asuba kai kadai zaka yi abinka, Allah ya ba da sa'a, ba wanda ya hana ka. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi abin koyi ne, duk abin da yayi shari'a ne, har takawansa, har sa tufafinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama shari'a ne, abin koyi ne. Dan haka ba zai yi abin da zai zama wahala ga al'ummansa ba. Ko laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, azizun alaihi ma anittum. Ba zai abin da zai zama wahala ga al'ummansa ba, shi yasa yake ɗaukan wanda ya fi sauƙi. Amma dai asalin ka'idar a nan wajen shine kullum shari'ar musulunci tana ginuwa akan sauƙaƙawa ne. Shi yasa lokacin da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk kun san hadisin ko, aka zo aka faɗa masa gashi yana sallah yana tsawaitawa har Mutane suna gajiya, suna jin su yanke sallan ma sun gaji ba za su yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ba a taba ganin fusatansa irin wannan ranar. Sallah fa, sallah ake yi, ba wajen saban Allah aka tafi, sallah ne. Amma saboda ana tsananta tsawaita wa al'umma cikin sallah, ba a taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fusata irin wannan ba. Ya kama afattanun anta, afattanun anta, inna ma bu'istum muyassirina wa lam tub'asu mu'assirin. Ai an aiko ku masu sauƙaƙawa ne, ba aiko ku masu tsanantawa mutane ba. Kana son ka fitin mutane cikin addinin su ne da za ka yi ta wahalar da su, ka yi ta tsananta musu abubuwa. Shi yasa malamai suke cewa gwanintan faƙihi, ilimin faƙihi yana cikin nemo wa mutane rangwame, nemo wa mutane rangwame. Duk faƙihin da ba zai iya samo wa mutane ruksa, ba zai iya samo wa mutane rangwame ba, to ba malami ba ne. Kullum sai dai ya dinga saka mutane cikin wahala, cikin abu mai wuya da tsanani, to ba malami ba ne wannan. Saboda yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Ya za a sami saukin ba tare da an saba da addini ba, ba tare da an saba da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan shine abin da addini yake so da mu. Shi yasa ka'ida ce cikin manyan ka'idojin fiqh ko ka'idojin shari'ar musulunci gaba ɗaya, al-mashaqqatu tajlubu at-taysir. Don abu wahala tana jawo sauƙaƙawa, ma baƙa shay'un illa tasa, da dai sauran ka'idoji da yawa irin waɗannan wanda suke nuna mana cewa addinin nan yana gina akan sauƙaƙawa ne, addini yana gina akan sassautawa mutane ne, ba a san tsanantawa, ba a san tsanantawa. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wa yuridu Allahu liyubayyana lakum liyukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Allah subhanahu wa ta'ala ce an halicci dan adam mai rauni, in aka tsananta mashi din zai kasa. Ka lura har abin da rai take so, duk abin da dan adam ya fi so ko menene shi, ka tsananta mashi cikin abin kaga in bai zama mashi cuta ba. Ko menene, ka sawwara komai da ran dan adam take so, ka bashi abin yayi yawa, kaga in bai zama masa cuta ba. Saboda yana da rauni, yana ta damuwa, yana jin kishi, ya damu, yana jin in bai sha ruwa ba zai mutu. In ka kawo mashi ruwa lita 200 sai ya kasa sha. In ka kawo mashi kila lita 20 ma sai ya kasa sha. Ko in ka kawo mashi lita 10 ma kila sai ya kasa sha. Da ya fara sha sai ya ji ruwan ya ishe shi, sai ya ji ba abin da baya so kamar ruwa. Kuma in ka matsa mashi da shan ruwan sai ya amai, in ka matsa mashi sai ya zama cuta gare shi. To haka duk abin da ɗan adam yake so a duniya, kana ganin yana son abin ne, amma da ya sami abin ɗan nisba kaɗan sai ya ga ashe buƙatar shi zuwa ga wannan abin ƙalilan ne. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. An halicci ɗan adam mai rauni. Wannan kuma ina son mu koma mu ta'ammuli a cikin Alƙur'ani. Ɗan adam idan ba don addini da rahamar Allah ba, a cikin Alƙur'ani fa in ka koma kana neman menene ɗan adam, zaka ji Allah subhanahu wataala yana gaya mana ne, wa kana al-insanu qatura, wa kana al-insanu kafura, wa kana al-insanu aksara shay'in jadala, ko innal insana lazalumun kaffar, innal insana lakafurun mubin, ko haka inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Haka sifofin dan adam yake a Qur'ani. Qutila al-insanu ma akfara. In kana neman sifofin Allah, abu astaghfirullah, sifofin dan adam a cikin Alqur'ani gaba ɗaya kawai butulci ne da kafircewa da rauni da rashin haƙuri da zalunci, su ne sifofin ɗan adam. Amma ya za ka yi ka magance waɗannan sifofin? To sai ka raɓu da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka raɓu da sifofin Allah, Allah ar-Rahim, sai ka raɓu da sifan Allah ta rahama, Allah mai bayarwa ne, Allah assalam, sai ka raɓu da sifan Allah ta aminci, Allah al-mu'min, sai ka raɓu da sifan Allah ta iman. Haka dai, wato abin da ake nufi ka raɓu, ka san waɗannan sunaye ne ga Allah subhanahu wata'ala, wasu su kuma za su iya zama sifofi ga bayin Allah, ko? To.
To in ka cire wannan rigan na sifofinka wanda Allah ya gaya mana, wa kana al-insanu aktsara shay'in jadala, innal insana lazalumun kaffar. In ka cire waɗannan sifofin sai ka ɗauki waɗancan kyawawan sifofin, sai ka zama ka canza, sai ka zama ka zama abin da Allah subhanahu wataala yake nema. Allah subhanahu wataala ya samu zama abin da Allah subhanahu wataala yake nema da mu. A masha Allah, ga tambayoyi, amma kafin tambayoyi ina da sanarwa. Sanarwar baƙuwa ce, amma a yi haƙuri da ita haka yadda ta zo. A yanayin da al'umma suka sami kansu na wahalar rayuwa ya sa har sun ɗimauce. Ka san idan wahala ce yawa cikin mutane, ko riga ya gani mai kyau a jikin injiniya sai ya ga don me injiniya ya sa rigan nan, ya sayar ya bani in ci abinci. To mutane da yawa sun kai wannan matsayin a cikin al'umma, ba tare da shiga cikin tafasil ba. Ina son in gaya wa 'yan uwa, ni kamar yadda na faɗa a wani tafsiri ina jin a bara ko shekara 2 ko 3 da suka wuce, ni ba sa'i ba ne. Ba wato sa'i shine wanda ake kawo zakkan mutane yana rabawa. Ni ba mai karɓan zakka in raba ba ne, ba haka ba ne. Amma idan har Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo zakka ta hannuna, to zan sanar a wannan wajen cewa wane ya kawo naira kaza, kuma zan sanar da waɗanda aka baiwa. An baiwa wane da wane da wane naira kaza, naira kaza, naira kaza. Ba aiki na ba ne, ina fatan Allah ya hutar da ni daga shi. Kuma ni babu wanda ya bani naira ɗaya na zakkansa don in ba wani, babu ko ɗaya. Ina fatan an fahimta. Amma idan har ya faru, domin damun ya yi yawa ƙwarai, idan har ya faru, to zan sanar a nan wajen wanda ya bayar ɗin in ya yadda, in ya ce don Allah kar a sanar. Mafi kyau shine a sanar, domin shi zakka wajibi ne, wajibi kuma shari'a ta fi son a faɗe shi, a bayyana shi. To idan ya ce a'a, amma duk da haka dai kar ka sanar ka ce ni, to za mu ce wani bawan Allah ya ba da kaza, kuma ga waɗanda aka baiwa, da wane an bashi kaza, wane an bashi kaza, ya ƙare. Domin idan ka zo ka ce wani ya ba da naira 100,000, to mutane suna kallon 100,000 nan yana nan a wajen ka yana tsafi, baya karewa har abada. Ko za a ba mutum 100,000 naira dubu goma goma, har yanzu 100,000 nan dai tana nan. To wahalar ta yi yawa ƙwarai. Allah Ubangiji ya lattafa wa mutane, Allah ya ba su ikon ɗauke himmansu daga abin hannun wasu. Allah ya baiwa kowa arzikinsa, ya yassare wa kowa, ya ba mu wadatar zuciya idan kuma ba mu da shi a hannun namu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara rufa wa mutane kowa asirinsa. Amma ma bayan haka ma National Mosque in Allah da ana nan ana tsari na tsarin yadda za a riƙa gudanar da zakka, karɓan shi da raba shi a tsare, a tsare insha Allah. Kuma ni bana cikin masu karɓa da rabawa. Wannan ya ce idan aka ɗaura aure na sati ɗaya ne, me ya matsayin shari'a a kai? Bai halatta ba, mutu'a ne wannan. Wato duk auren da aka yi sharaɗin adadi lokaci a cikinsa, za a yi wannan auren amma na lokaci kaza, mutu'a ne, bai halatta ba. Sai a wajen waɗanda suke ganin ya halatta, amma dai a wajen Ahlus sunna wal jama'a bai halatta ba. Auren mutu'a akadi yana halitta ga wanda yake da mata huɗu. Su a wajen su ko mata mutum na da mata huɗu zai iya auren mutu'a a wajen wanda suke yadda da auren mutu'a, domin aslan a wajen Ahlus sunna wal jama'a auren mutu'a bai halatta, dan haka wannan maganar ba mas'ala bace. Amma a ganin wanda suke ganin ya halatta din, to ko mata nawa ne zai iya aure a mutu'a a ganin su. Wannan ya ce yana buƙatar tafsirin aya ta 37 zuwa 38 a suratul Ahzab. Ni ba kwamfuta ba ne, ba zan iya sanin wasu ayoyi ba ne, sai dai in za a buɗe alƙur'ani a duba insha Allah. Sai a nakan sami faɗuwan gaba lokacin da nake karanta waɗannan ayoyi. To sai na ga waɗansu ayoyi ne. Sannan yana buƙatan addu'a daga gare mu, kuma muna buƙatan addu'a daga gare shi insha Allah. Wannan ya ce iyaye suna da haƙƙin hana 'ya'yansu aure matuƙar matar ba ta cikin wanda Allah ya haramta. A babin biyayya suna ciki, a babin biyayya suna ciki.
Ba ga Annabi Ibrahim amma ya auren ya zo ya ga matar ya ce a sake ta ba, kuma aka sake ta dole? Ko Sayyidina Umar ma an yi auren, ɗansa Ibnu Umar ya yi auren, amma Sayyidina Umar baya so. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi Ibn Umar yayi biyayya ga babansa. Ko? Saboda haka a babin biyayya suna da haƙƙi su hana, kuma matuƙan ɗaye masu biyayya. Ina yawan faɗin wannan, shi biyayya ga iyaye matuƙan ba saɓan Allah ba ne abin, matuƙan abin ba saɓan Allah ba ne, to in aka yi sai an ga ribansa. Matuƙan ba saɓan Allah ba ne, zai yi ba gaskiya su kafi su gaskiya. Allah zai yi kafi su gaskiya, an ji kafi su gaskiya, kafi su fahimtar rayuwa, kafi su sanin zamani, kafi su sanin abin da ake yake kaiwa ya kawo, kafi su gaskiya. Alaƙar ka da iyaye ba alaƙar ina da gaskiya ba ku da gaskiya ba ne. Ba akan haka Allah ya gina alaƙar ɗa da uba ba. Allah ya gina alaƙar ɗa da uba akan biyayya ne kawai, matukan ba saɓan Allah ba ne. So ba mas'ala ce ta mi jayayya baba na fi ka gaskiya ko mama na fi ki gaskiya ba. Mas'ala ce ta tunda suna so to ina so. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ƙara fahimtar da mu. Su kuma iyaye su ma sai su yi ƙoƙari su rage yawaita shishigi. Allah Ubangiji ya ba su iko. Amma idan har iyaye suka yi umarni to ya wajaba a yi masu biyayya a babin ta'a. Allah Ubangiji ya ba mu ikon biyayya ga iyaye wanda suke da iyayen cikin mu, Allah ya ba mu, ya raba mu ikon rabuwa da su lafiya suna masu yarda gare mu. To, wannan yana tambaya ana karatun sallah ne sai aka karanta suratu Fatih, aka karanta ayan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To, mamu,
Jiya ka sake tura maka maganar genotype.
na?
Jiya ka sake tura maka maganar genotype. Wai jiya.
Magana?
Jiya ka sake tura maka maganar genotype. Genotype.
To. Mamu za su ce sallallahu alaihi wasallam. To, bai zo a sunna cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in ana karatu a cikin Alkur'ani ana karanta ayan suratu Muhammad, suratul Fatih, aka ce Muhammadu Rasulullah ma sallallahu alaihi wasallam, ma mu za su ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Amma idan suka ce ba laifi ba ne, amma bai zo a sunna ana cewa ba. Amma in suka ce ba laifi ba ne domin addu'a ne, shi kuma addu'a balle da salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta a cikin sallah a ko'ina. Wannan na tambayan hukuncin shafa socks a cikin alola. To, wanda suka ce za a shafa sun yi kiyasin shi da huffi ne ko jaurab. Ina fatan mun fahimta. Akwai wato zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana shafa akan huffi, yayi umarni da shafa akai matukan in an shigar da su akan shari'i suna da tsarki. To amma malamai su jamhurin su sun tafi akan wasu sharuɗa, musamman malaman malikiya, shi yasa su ba za su yadda a shafa ba. So daga cikin sharuɗan shine ya zama abin da aka sannan ana tafiya da shi shi kadai, ba watan ba a buƙatuwa zuwa ga wani abu daban. Kaga shi huffi, domin akwai abin da ake cewa qiyasun ma'al fariqi, watan abin shi ma ilimi ne, watan ana kiran abin tanqihul manat. Idan aka zo da mas'ala, sai ya zama akwai wata mas'ala a shari'a wanda tana nan ta yi kama da wannan. To malaman fiqh suna wani abu da suke ce ma tanqihul manat, sai a dinga bincike a ga to a ina wannan da wancan suka bambanta. Wannan sun yi kama da wancan a abu kaza, sun yi kama da wancan abu kaza, to amma da bambanci. In an sami bambancin, shin bambanci da shari'a take lura da irin wannan bambancin ne ko shari'a ba ta lura da irin wannan bambancin? Da an sami bambanci wanda shari'a ke lura da irin wannan bambancin, to ba za a iya kiyasin wannan akan wancan ba. Ina fatan mun fahimta. To malaman malikiya suna ganin da bambanci tsakanin hufi da jawrab da socks, dan haka suke ganin ba za a iya shafa akan socks ba. Amma wasu malamai kuma suna ganin ba bambanci, da haka suke ganin za a iya shafa. Da haka matsala ce ta saɓani dai na furu'a. Wannan yana tambayan ko mai azumi yana iya yin alluran COVID-19. To a cire COVID-19 din, a ce allura kawai, ko mu bar COVID-19 din. Idan likitoci sun tabbatar da ingancin yin sa, ya tabbata za a iya yi, To ba laifi, zai iya yi, amma abin da ya fi dacewa ya bari ya yi da daddare, tunda alluran COVID-19 ba lalura ba ne. Zai iya yi da daddare, sai ya bari bayan an sha ruwa kafin asuba sai ya yi, shine abin da ya fi dacewa. Amma idan ya zama inda ake yi din ba su yi sai lokacin da ake cikin azumi, ba laifi, zai iya a babin lalura. Zai iya yi a babin lalura. Watan allura idan ba ta abinci ba ce, ba ta karya azumi. Amma idan ya zama allura ne ake yi wanda zai sa abinci a cikin jikinka, ka ji ƙarfi, ka ji lafiya kaza, to wannan malamai sun tafi akan yana karya azumi. Wannan yana tambayar mutum zai iya karatun Alkur'ani ba tare da alola ba? Ba sharaɗi ne yin alola ba don karatun Alkur'ani, amma ladabi ne, yana da kyau a babin ladabi. Ya ce tunda ba taɓa Alkur'anin zai ba, da kansa da ka zai yi, ko a'a daga wata na'ura zai yi wanda take kamar software. Yana tambaya mai zaman tahiya akan duk duniya da kuma da mai shimfiɗa hannayensa wajen sujada. To, ina fahimce shi duka wannan abin kuskure ne, amma ba yana nufin sallah ta ɓaci ba ne, watan siga ne. A cikin sallah akwai abubuwan da ake ce ma arkan, fara'id, sunan, mustahabbat, siyar, ko kuma wato abubuwa ne na kaifiyan yanda ake kaza. To waɗannan abubuwan ba su ɓata sallar mai sallah, sai dai abin gyarawa ne, bai iya ba ya kamata a gyara masa. Idan mutum yana sujada, zaman sallah akwai yanda ake zaman shi. In na fahimci zaman duk duniyar da yake nufi, in yanda na fahimta ne, to bai halatta ba. Haka kuma sujada a sa shine wanda hadisi yake cewa innaka minal ladzina yusalluna ala aurakihim, ko wanda suke hada bayansu da kafafunsu in sai su takure kamar suna jin sanyi in za su yi sujada, babu kyau. So amma ba yana nufin idan mutum ya yi sallansa ta ɓaci ba. Wannan hai'a ne, watan hai'a nake so in ce sai na ce siga, hai'a ne. Shi kuma ɓata hai'a ba da gangar ba baya ɓata sallah. Wannan ya tambaya wasu nau'in mutane ne suka cancanci shiga sahun gaba a sallah? Wanda suka zo masallaci da wuri. Ko? Wanda ya riga zuwa, saboda sahabbai suna rige-rige ne a ko na samun sahun gaba. So wanda ya riga zuwa, sai dai kusa da liman ana son ya zama wanda za a iya istikhlafin shi, wato idan da sallar liman za ta sami matsala shi zai iya shiga ya ci gaba. Amma sauran sahu kowa yana da yanci a cikin musulmi, kuma a masallaci babu aqdar, babu matsayi, babu class a masallaci. Duk masallacin da kaga akwai class to masjidi dirare ne. Ina fata an fahimce ni. Duk masallacin da kaga akwai class to masjidi dirare ne. Akwai class ko akwai category A da B da C da wajen zaman su, to ba masallacin Allah da Annabi ba ne. Allah ya kare mu. Ba laifi idan kamar shugaba, sarki, gwamna da sauransu wanda ake tsoron cutarwan wasu gare su, to ba laifi a sa su a wani waje da za a kare su saboda tsoron cutarwa. Dan kamar yadda na taba faɗa, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, khalifofin musulunci guda biyu masu girma, duka mun rasa su ne saboda rashin kiyayewa a wajen sallah. Ba a sami wanda zai kula da su a wajen sallah ba, Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yarda. Dan haka babu laifi ya zama an kiyaye shugaba a wajen sallah, amma ba class, nan class din masu kuɗi ne, ko nan class din shugabanni ne, ko kaza, ko masu riguna masu kyau. Wannan masjidu dirare ne, la takun fiha abada. To lokaci ya tafi, za mu haƙura haka nan. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil.